Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A gurguje saboda lokaci, za a gabatar da zawiyar Shubanur Raqim min Ashabil Kahfi war Raqim, Warure da kewaye, wanda aka kira nam, wanda aka kira sai a miƙe a gaisuwa ga malam, malam ya addu'a. Akwai, na'am, amin. Akwai shugaban tsare-tsare na wannan taro, Malam Abdulaziz Isa Babayyo, sai a miƙe tsaye, malam ya addu'a. Na'am, yana ina? Ana kusa? To tsaya nan, malam zai addu'a. Malam Abdulaziz Isa Babayyo, Malam Abdulaziz Isa, in ba a kusa ku za mu kira na gaba. Akwai shu to yawa malam malam sai shugabannin zawiya, Malam Adamu Muhammad, Malam Adamu Muhammad, sai mataimaki Malam Awwal Sabu, Malam Awwal Sabu. Akwai iyayen zawiya, Malam Ali Mai Sharifiya, Allah ya ƙara lafiya, amin. Akwai Sharif Abdulkadir. Na'am, to yayi wakilci, an yi wakilci, an yi wakilci. Akwai Malam Magaji Hamza, Malam Magaji Hamza. Akwai Malam Bala Warure, in gana nan sai a miƙe tsaye, Malam Bala Warure. Akwai Malam Aminu Shehu. To sai kuma wa'izai, akwai Malam Adamu Lawan, akwai Malam Nura Abdullahi, in an kira sai a miƙe tsaye. Akwai Malam Sadi Sani, akwai Malam Abba Aliyu Mai Sharifiya, akwai Malam Aliyu Idris, amin. Eh.
Ina musu addu'a ba sa ji.
Amin.
Za su gaba wata? To kamar da dinga zama biyu saboda ana addu'a su dinga ji.
To amin. Akwai muƙaddamai, muƙaddami Malam Kabiru Sarauta.
Allah ya riƙa masa.
Amin. Akwai Malam Abubakar Magaji Shehi.
Allah ya riƙa masa.
Akwai masu masaukin baki, Alhaji Ibrahim Dan Sarki.
Allah ta'ala ya karɓa, Allah ya ba da lada, amin. Allah Ibrahim.
Akwai Sharif Ali.
Allah ya riƙa masa.
Akwai Alhaji Sunusi Dan Sarki.
Allah ya riƙa masa.
Akwai da'iyar lahi guda biyar, Malam Naziru Hamza.
Allah ya riƙa masa.
Akwai Malam Aminu Ali.
Allah ya riƙa masa.
Akwai Malam Munzali Abubakar.
Malam Munzali, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Bazallahi Ado.
Amin, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa.
Akwai Sharu Jilani Bala.
Sharifi sannu Jaru, Allah ya riƙa.
Akwai PRO Malam Ɗayyabu Sani Abubakar, PRO Malam Ɗayyabu Sani Abubakar.
To Allah ya riƙa Malam Ɗayyib.
Akwai sakatare Malam Muftahu Muhammad.
Mallam Miftahu, Allah ya riƙa.
Akwai Malam Uwaisu Abdullahi Ma'aji, Ma'aji, Malam Uwaisu Abdullahi.
Malam Uwaisu, Allah ya riƙa.
Sai Malam Sabi'u Salisu.
Allah ya riƙa Malam Sabi'u.
Allah gabata malam, akwai kuma zawiyar Bakin Ruwa, gidan Malam Siba Mai Ashafa, to su kuma ga tsare-tsaren su. Akwai a muƙaddami kuma wa'izi, Malam Umar Baban nan Siba Waihi.
Malam Umar, Allah ya riƙa masa.
Akwai a ja'iyar layi na ɗaya, Malam Sani Musa Bunawa.
Allah ya riƙa masa Malam Sani Musa, kai ne? To ina, to Allah ya riƙa ma, Allah ya riƙa ma.
Akwai Malam Salisu Sibawaihi a matsayin da'iyar layi na biyu.
Malam Muhammadu Salis, Allah ya riƙa.
Akwai sakatare na wannan zawiya, shine Malam Mustapha Alasan.
Malam Mustafa, Allah ya riƙa, Allah ya riƙa.
Akwai a Malam Tasi'u Uba Idris gidan Magina a matsayin PRO.
Malam Tasi'u gidan Magina, Allah ya riƙa.
Akwai da'iyar layi na uku, Malam Sani Sufi Bunawa a matsayin da'iyar layi.
Malam Sani Sufi, Allah ya riƙa.
To Allah gaba ta wannan shine ƙarshen wayannan zawiyoyi.
Da suke wannan waje tare da sauran jama'a. To jama'a, sai ai kawai malam za a fara da izinin Allah.
Insha Allah. Insha Allah. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Za mu tashi shafi na 20 cikin wannan littafi mai albarka na Riyadul Janna min adiyatu azkar alkitabi was sunna. Wa nadhiruhu ma rawahu Ibn Abi Shayba wa Ahmad ibn Hanbal fi al-Musnad wa Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wal Munziri fi at-Targhib wa ghayruhum an Mu'adh annahu sallallahu alaihi wa sallam qala. Kwatankwacin wannan hadisi da ambatansa ya gabata na Abu Dawud da Tirmidhi, wanda yana cikin Muwatta ta Malik da Musnad na Ahmad bin Hanbali rahimahumallahu ta'ala. Kwatankwacin sa hadisin da Ibn Abi Shayba ya ruwaita cikin Musannaf, Ahmad ibn Hanbal a Musnad, Tabarani a Mu'jamul Kabir, Al-Hafiz al-Munziri a cikin At-Targhib wa Tarhib wa ghayruhum da waninsu daga Mu'az ibn Jabal annahu sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa manzo Allah idan Allah da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ma amila ibn adama amalan anjalahu min azabillahi min zikrillah. Dan adam bai aikata wani aiki ba mafi tseratarwa daga azabar Allah da ya kai ya zikirin Allah. Qalu, suka ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da yaƙi a gun ɗaukaka kalmar Allah? Qala, ya ce, walal jihadu fi sabilillah, ko da yin jihadi a tafarkin Allah bai kai ya zikiri ba tserar da mai yi daga wuta. Illa an yadriba bi sayfihi, sai dai idan zai ta yin sara da takobinsa, hatta yanqati a salasa marratin, har takobin ya datse ko ya katse sau uku, ya tsinke ka kuma ɗaukar wani, kai ta sara har ya tsinke ka kuma ɗaukar wani, kai ta sara har ya tsinke sau uku, wato ta kuka tsinka takobi uku a yaƙi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Ya ce to wannan kaɗai shi ne wanda ya iya yin haka, to shi zai rizki falalar mai zikiri. Qalu, suka ce, wa ayyuna yudiqu zalika ya rasulullah? A cikin wa zai iya wannan abu da ka faɗa? Mutum ya tasara takobi har takobi ta rabe biyu, ya kuma ɗaukan wata cikakkiya sabuwa ya tasara ta rabe biyu, ya kuma ɗaukan wata ta rabe biyu, wa zai iya wannan ya rasulullah? Qala, sai ce, fa zalika fadlu zikrillah ko fadlu zikri. To wannan shine falalar zikiri. Abin da yake nufi wannan shine falalar zikiri, ma'ana idan har ba zai yiwu mayaƙi ya tsinka takobi ya kuma ɗaukar wace tsinka, ya kuma ɗaukar wace tsinka sau uku ba, ba zai yiwu ba ga wani mayaƙi ya iya haka, to ba zai yiwu ba ga wani mutum ya cimma mai zikiri, sai dai in zikirin zai yi. In dai ba zikiri za ka yi ba, to ba kai ba cimma mai zikiri. Mai zikiri ya maka fintin kau, sai dai in zikirin za ka yi. Ruwayoyin suna da yawa, wannan tsakurwa ne. Kun san akwai wacce ke faɗar wanda yake la ilaha illallah wa la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir sau 100 a kullum, zai tashi da falalar da in ba annabawa ba wanda yake da kamarta, sai dai wanda ya irin wannan abin da ya koya daɗa. Kun ga shi ma wannan an togace duk wani aiki. To waɗannan duka dalilai ne da suke tabbatar da abin da muka faɗa a baya, Cewa idan aka keɓanci, idan aka yi iɗilaƙin kalmar zikiri jama'a, to sauran ayyukan ɗa'a ba sa shiga ciki. Dan mun kawo karatun Alƙur'ani, duk da zikiri ne mafi girman zikiri, amma ma'aiki ya ware shi da ambato domin ya rabe tsakanin ibada da Alƙur'ani wajen karantawa da ibada da ayoyin tasbihi da tahmidi da taqdisi da tasbihi da tahlili a keɓe wajen maimaita ambaton suna. Na kawo hadisin al-Imamu Muslim ibn al-Hajjaj wanda ya tabbata haka. Ga wannan hadisin na jihadi, manzo Allah yana cewa ba wanda zai tadda mai zikiri ko ba wani abu da zai tsirar da ba daga azabar Allah irin zikiri. Sahabbai suka ce har jihadi, ya ce har jihadi. Kenan a nan ababin a ta'arifin zikiri mutlaki jihadi bai shiga ba. Idan da ya shiga da suka ce har jihadi, sai manzo Allah ce ai jihadin ma zikiri ne. A can ya fitar sallah a hadisin Muslim, a wata riwayar ya wutar da nafilfili, raka'o'in nafila, a wata fitar da raka'o'in farilla, a wata fitar da karatun Qur'ani, a nan kuma ya fitar da jihadi. Kenan jama'a idan fa aka yi idlaqin kalmar zikiri, to ta'arifin zai koma lallai zuwa ga abin da malam ya faɗa cikin Sabilul Janna, maimaita ambatan Allah a harshe da zuci. Wannan shine ta'arifin zikiri alal idlaqi la ala sabilil qaidi. To jama'a wannan hadisi hadisi ne sahihi kamar da Haisami ya faɗa a Majma'uz Zawaid juz'i na 10 shafi na 74, kuma Abu Dawud ya rawace shi, Tirmidhi ma ya rawace shi da wasu kamar Imam Malik, kamar Imam Ahmad. Wa nazara ila kasrati hadhihi riwayati wa makan sihhatiha fi at-ta'rif bizikri, bisa duba zuwa ga yawan waɗannan riwayoyi jama'a da matsayin ingancin tafi ta'arifi bizikri a wajen haƙiƙar bayanin haƙiƙar zikiri wa haƙiƙati bahiyatihi da bayanin ta'arifin meye zikiri, yawan su yasa taraja al-Asqalani taraju'an dhimniyan عن الرأي القائل بأن الذكر يطلق ويراد به جميع العبادات. أيسا أسقلاني yin kome da baya dimniyan ba ƙarara ba a sakaye, in ka kalli maganar da yayi wadda ta wuce da wadda za a kawo mai zuwa, za ka ga za a fahimci cewa akwai taraju'i. Ya da daga kan waccan magana da ta wuce cewa akan ce azzikiru itlaqan wa yuradu bihi jami'ul ibadat. To ga dukkan alamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ya yi la'akari da waɗannan hadisai, shi ma da kansa ya gane waccan magana da ya laƙinta tana buƙatar ya kaidinta. Don haka sai ya dawo a juz'i na 11 shafi na 316, sai yake cewa me ya ce wa yukhadhu min majmu'i hadhihi at-turuqi anna al-murad bi majalis adh-dhikri innaha allati tashtabilu ala dhikrillah. Idan muka haɗa waɗannan nau'o'in hanyoyin da aka ruwaito na hadisai kan maganar zikiri, za mu fahimci cewa abin da ake nufi da majalisu zikiri a waɗannan hadisai, inna allati tastamilu ala zikrillah, majalisan da suka ƙunshi ambatan Allah bi anwa'iz zikiri da nau'o'in zikiri alwaridati waɗanda aka ruwaito daga manzon Allah, majalisu zikiri waɗanda suka tattarar da nau'o'in zikiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min tasbihin wa takbirin wa ghairihima, na daga tasbihi subhanallah da nau'o'in tasbihin iri-iri, subuhun qudusur rabbul mala'ikati war ruh, sabbih isma rabbikal a'la, sabbih bismi rabbikal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, da anwa'u na tasbihi dukansu, da nau'in takbiratu wa ghairi ma da waninsu, kamar hailala, kamar hauqala, kamar hamdala, kamar hasbala da makamantansu.
Waɗanda aka ruwaito daga shugaban halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa fi dukhul qira'ati al-hadith an-nabawi, Ibn Hajar ya ce a cikin shigar karatun hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa madarisul ilmi shar'i, da shigar makarantun ilimi na shari'a, wa muzakaratihi, da majalisan zama na bitar karatu, walittimai ala salatin nafila, da haɗuwa bisa sallar nafila fi hazil majalisi, a majalisun da aka faɗa a hadisan da muka karanta a baya, ya ce nazarun, akwai duba. Kun ga me yayi rufas kenan daga cewa wai qalu zikru, yutlaqu zikru wa yuradu bihi jami'ul ibadati bima fiha kaza wa kaza wa kaza. A nan da kansa sai ya dawo daga wancan matsayin yake sa masa ƙaidi, ya ce idan muka dubi waɗannan hadisan da yanzu aka kawo, waɗanda ya kawo a can cikin Fathul Bari, muka ƙabalta su da sauran majalisu da ba na zikirin ambatan sunaye ba, to akwai ƙwanƙwashi a cikin shigar da su, mana ba za su shiga kai tsaye ba. Wal ashbahu, mafi dacewa, ikhtisasu zalika bi majlis tasbihi wat takbiri wa nahwihima, keɓance waɗannan majalisu da hadisai suke magana a kai da majalisan tasbihi da na takbiri da ire-irensu, su ne waɗanne? Riyadul janna. Wa in kanat qira'atul hadisi wa mudarasatul ilmi wal munazaratu fi min jumlati ma yadkhulu tata musamma dhikrillah. Na kora ya kora magana har zuwa inda yake cewa duk da dai karatun hadisi da bita ilimi da munazara tsakanin malamai, na'am, za su shiga cikin musamma na zikirullahi, amma ba musamma mutlaki ba, sai dai musamma muqayyad. Shikenan, an dawo gun jama'a. In aka ce zikiri itlaqan, ana nufin tasbihi, tamidi, takbiri, tahlili, zuwa ƙarshen su wanda muke haɗuwa muna yi a dausayenmu na aljanna, bil akhas yadda kwatan mu ta Afirka baki ɗaya, santar Riyadul Janna ta Afirka baki ɗaya, Ashabul Kahfi war Raqim. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Allahumma kama an'amta fazid. Wa min amsal tilkumul amakin allati balaga fiha ba'd al mufassirin, daga ire-iren waɗannan wurare da masu fassara suka wuce makaɗi da rawa fi ta'awili wajen fito da ma'anar zikiri. Kun san ina faɗa muku amsila, ina saba misali ko misalai ne na wuce makaɗi da rawa gurin faɗaɗa ma'anar zikiri da aka samu daga wasu malaman tafsiri. To daga irin waɗannan wurare akwai inda Allah ke faɗa Ali Imrana aya ta 135, idza fa'alu fahishatan ɗin nan ajatta ya zama wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah. Zakarullah. Qala ba'dhum, wasu daga malamai suka ce almuradu bi dhikri huna, abin da ake nufi da azzikiru a zakarullah a wannan aya, annadamatu, yin nadama. Zakarullah ay nadamu, idan suka aikata fahisha ko suka zalunci kansu sai su tuna Allah. Qala ba'dhum, wasu suka ce suka tuna Allah nan ai annadama, nadimu, sai su yi nadama. La yakhfa aidan ma fi min at-takalluf. To nan ma jama'a yana daga cikin wuraren da akwai nau'i na wuce makaɗi da rawa a tafsirin. Iz la sarifa yasrifu an zahiri, dan me babu abin da ke hana a fassara kalmar zikiru da ma'anarta ta luga. Me yake jawo rashin fassara kalma da ma'anarta da aka santa da ita? Me yake kawo haka? Ganin dama ne? Sa kai ne? Zaɓi ka tika? A dole sai an samu sarifi ya sirifu an zahirihi.
Wani dalili da ya hana a fassara zahirin ma'anarta a luga za a samu karo. To a wannan ake yadda a lalubo mata wata ma'anar da ba ta zahirin ba, wadda ake ganin za ta dace da ma'anar aya ko hadisi. Wa huwa an yakuna dhikru fil ayati bi ma'anar tadhakkuri alladhi huwa dhiddu nisyan. In ba manta ba, na faɗa mana azzikru a luga yana da ma'ana biyu: jarayanu shay'i ala lisan, ko tazakkuri shay'i fi dhihni ko fil fikri, tuna abu ko ambatansa a harshe. Shine ainihin ma'anar kalmar zikiri, tuna abu ko ambatar abu a harshe. To ta za mu tafi neman wa zakarullaha ma'ana bayan bata gagara in aka dora ta a zahirin lugar ta hau ba? Ai annahum yatazakkarullaha min ba'di nisyanihim lahu. Idan ka ce zakarullaha, fassara ta da tazakkaruhu min ba'di nisyanihim lahu wa isyanihim iyyahu wa yastaghfirunahu. Wallazina sune waɗannan da idza fa'alu fahishatan, in suka aikata fahisha, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu, zakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar wannan zunubi da suka yi. A sakamakon me? Da sun manta Allah suka saba mai, yanzu suka tuna shi suke neman gafararsa. Jama'a, menene matsala in aka fassara zakarullah da suka tuna Allah? Dama ba a manta Allah ba za a saba Allah? Sadda girman Allah da buwayarsa take akan idanka ko a zuciyarka, za ka saba mai? Me ke ja ka saba mai? Manta shi. To sai ka tuna shi. Al'ada in ka tuna shi kuma me zai faru? Saka na'am, in an ce natijar tuna shi, sakamakon tuna Allah ya haifar da nadama, na'am, wannan haka yake. Tuna Allah yana haifar da ni nadama, nadama take haifar da ni tuba. To kenan zakarullah ba nadama ake nufi ba, tunawar ake nufi, domin tunawar ce a farko, sannan nadamar ta biyu. Wanda ya saba Allah bai tuna shi ba zai nadama, kuma kuma sabawa zai kawai. Sadda bawa ya saba wa Allah kaga yana nadama, to tuna Allah yi. Ashe zakarullah nan tuna Allah ake nufi, ya ma fi dacewa, domin shine abin da ke zuwa a farko, nadama ta biyu. To dan me za a ce zakarullah ai nadimu? Kalmar zakaru ita kalmar ba ta ɗauke da ma'anar nadama, gurin ya fi karɓar ma'anar tunawar. A aikace in an saba Allah, Allah nufi ba daga mu da katari, tuna shi yake fara yi ba nadama yake fara. Kun ga duk kowace fuska aka kalla sai aka ba wata hikimar aje ma'anar zakarullah a ɗauko tawili a yi mata a ce nadimu, saboda ba a buƙatarsa. An fi son a fassara aya da zahiri muddin ba a samu sarifi yamna'u an zahiri, muddin ba sarifi to a batta a zahirinta shine wajibin tafsiri. Da aka kula da wannan. Wa yakfi fi isbatihi, daga zai ishe mu hujja wajen tabbatar da wannan fahimta, qauluhu ta'ala, faɗin Allah, innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Innal ladhina taqaw, Allah ya ce waɗannan da suka ji tsoron Allah, idza massahum ta'ifun, idan wani mai kewayawa ya shafe su, mina shaytani, na daga shaytan, tazakkaru. Me za mu ce a nan? Shaytan ya shafe su, ya sa musu waswasi, ya sa musu san saban Allah. Tazakkaru, sai su tuna Allah. Me ke kore shaytan? Ambatar Allah. Ambatar Allah nan da harshe da zuci dama ake yi. Shi menene ake cewa an tuna abu? Ambato a zuci shine tunawa. Ambato a zuci tunawa, furtawa a harshe shine ambato. Ashe tazakkaru tana nan da ma'anar tunawa.
Kenan in mun ɗau wannan aya tana fassara mana waccan, tana fassara mana idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullaha. Zakarullaha ma'ana tazakkaruhu min ba'di nisyani, kamar yadda yake a nan tazakkaru min ba'di nisyanihim lillahi ta'ala fa idza hum mubsirun, sai basira su ta dawo, sai nadama ta zo, sai istighfari, sai kuma koma kan hanya. Allah ka dora mu akan turba. Jazakallahu khairan. Ka tsare mu tabewa duniya, ka kiyashe mu nadaman lahira. Fa qawlu ta'ala fil ayati al-ula, dan ka faɗin Ubangiji a aya ta farko, zakarullaha mufassarun bi qawlihi fil ayati thaniya tazakkaru. Za mu iya fassara wannan ayar ta biyu, wacce ayar ta farko da wannan ayar ta biyu. Idza masahum da'ifun min ash-shaytani tazakkaru, da zakarullah fastaghfiru li dhunubihim. Duk wannan za mu ga yana fito mana da cewa kalmar zikiru a nan ba nadama bace, amma anattan nan ta luga ita Allah yake nufi. Zakarullah su tuna Allah, da sun manta shi sun saba mai, yanzu sun tuna shi, da haka suna neman gafararsa bisa wannan sabawa da suka yi. Wa tazakkuru, an aka ce at-tazakkuru kamar da muka faɗa a baya, diddun nisyan, kishiyar mantawa shine tazakkur, tunawa. Da haka kenan a nan jama'a, at-tazakkuru, az-zikru, zakarullaha, ma'anarsa ita ce ma'anar kalmar taluga, ba ma'anarta ta tawili ba. Wa min amsali tilkumul amakin, daga ire-iren waɗannan wurare, qauluhu ta'ala fil baqara, faɗin Allah aya ta 203 cikin suratul baqara, wa zkurullahi fi ayyamin ma'dudat. Waɗannan su ne ayyamin ma'dudat, duk da sun ƙare. Yaushe suka ƙare? Eh, Asabar. Yaushe aka yi sallah? Yaushe aka yi yanka? Asabar. To ran nan ne farko ma kana cewa ranar ta ƙare. Eh, Asabar, Lahadi ɗaya, Litinin biyu, Talata uku. Eh, su ne ayyamin fi ayyamin ma'dudatin. Ku ambaci Allah a kwanuka ababen kirgawa kididdigaggu, su ne ayyamut tashriq, su ne ayyamun nahari. To qala ba'dhum, daga irin masu a wuce makaɗi da rawa a wajen tawili, wasu suka ce al-murad bi zikrillahi huna at-takbir. Suka ce zakarullah ko zkurullah fi ayyamin ma'dudatin, abin da ake nufi da shi takbirat, kabarbari da ake yi a kwanukan tashriki. Ya jama'a, wannan ma nesa yake da tawili, nesa yake da waƙi, da aka baɗilun, haza baɗilun. Wannan tawili da wasu daga malaman tafsiri suka tafi kansa yayi baran-baran da waƙi. Fa inna dhikra allazi sannahu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ayyam at-tashriqi lam yanhasir fi at-takbirat faqat kama huwa ma'lum. Dalili na akan wannan, dukkan mu gaba ɗaya mun san cewa nau'in zikiran da Allah subhanahu wata'ala yake son su a ayyamut tashriqi ba su taƙaitu da takbiri kadai ba. Da haka cewa wazkur la fi ayyamin ma'dudatin, a ce takbir ma'anahu takbirat, kabarbari, sai dai a ce suna daga ciki, amma hasrin zikiri a cikin kabarbari kadai, a'a, wannan ya saba da waki. Ai an san zikirin da aka rawaito da yawa. Kai jama'a, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kamar da ya zo a riwaya yana yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, fiye da kowane zikiri a yinin Arfa. Shine mafi yawan zikirin manzo Allah a yinin Arfa. Wannan yasa wallahi alhamdu muka koyi, muka taru muka yi a wannan yini. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wanda yake so ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yinin Arfa, to ya yawaita wannan. Yana dukufa ya tai ya tai, yana ratsawa da wasu mun kakkawo su akwai a nan su ma din, wallahi alhamdu duk mun rarratsa. Ashhadu an la ilaha illallah ilahan wahidan samada lam yattakhidh walidan wala walada hasbunallahu wa kafa sami Allahu liman da'a laysa wala wara Allah munta wala ba'dahu marma. Na daga cikin zikiran da manzo Allah ke son su a ran Arfa. Yanzu mutum nawa ne bai ma san zikirin ba balle yayi? Kai lal asaba ko wanda sun rayu sun ƙare rayuwa sun koma ga Allah ba su taɓa yi ba. Wannan laifin nawaye na waɗanda suka sani ne ba su koyar ba. To dan haka a yau muke riskar wannan gibi da gwargwadon abin da za mu iya, muke yawo unguwa unguwa muna tuna al'umma irin waɗannan saƙonni na manzan Allah da suka kwanta dama. Masu rabo suke amsa mana, marasa rabo suke yaƙan mu. Da haka jama'a ku kiyaye wannan tsarabar zuwa na wannan unguwa. Duk da Allah ya kai ku yinin Arfa, ko da ba ku je jami'a Amirul Jaish ba, to ku riƙe carbinku, ku lazimta, ku yawaita, ku yi. Ashhadu an la ilaha illa Allah ilahan wahidan samada.
Ashhadu an la ilaha illa Allah ilahan wahidan samada.
Lam yattakhidh sahibatan wala walada.
Lam yattakhidh sahibatan wala walada.
Hasbunallahu wa kafa.
Hasbunallahu wa kafa.
Sami'a Allahu liman da'a.
Sami'a Allahu liman da'a.
Laysa wara'a Allahi muntaha.
Laysa wara'a Allahi muntaha.
Wala ba'dahu marma.
Wala ba'dahu marma.
Na daga cikin zikiran da annabi yake yi ainin Arfa. Annabi na kula da wannan ainin Arfa. Yanzu a nan akwai wanda bai taba yi ba, wasu kirshi suka fi yawa, sai dai da yake kafawa ne a nan, walillahi alhamdu nahnu qad ufina wa shufina. To amma alhamdulillah waɗanda ba sa yi su sani jibi ne babba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kenan jama'a zikiran yinin Arfa suna da yawa, ba su taƙaita a kabbar bari kawai ba kamar yadda wasu suke ƙoƙarin mai da su, suna da yawa. Ga janna duba su rabbi shrah li sadri wa yassir li amri ya rabbal alamin na ciki. Allahumma lakal hamdu kama taqul wa khayran mimma taqul. Allahumma laka salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa laka ya rabbi turasi na daga ciki. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma yaliju fil layl wa min sharri ma yaliju fil nar wa min sharri ma tahubbu bihi riyah na daga ciki. Akula la hawla la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ashhadu an la ilaha, ashhadu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad hada bi kulli shay'in ilma na daga ciki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allah huwa as-sami'ul alim. Na daga ciki a kula da shi zikirin yinin Arfa ne. Kuma ku san wani abu, wai har mamaki nake a yau, tafiya ta tafiya an juya falmaran bai bai wa wannan zikiran zuwa ka yaɗa su ya zama abin mamaki a samu ana kitimulli da ƙadira, ba wai zo su ba, ba su ma yadda ai ba. Kai magana ko mutum ya ce shi muridin Shehu Abdul Qadir ne, Allah ka samu a ceton Shehu. Shi kuma Shehu radiyallahu anhu wa rahimahu, shi kuma cewa ce Allah ka sa na a ceton waɗannan zikiran. Kai kana neman ceton Shehu, shi kuma Shehu yana neman waɗannan zikiran su cece shi. In kana son ka yadda da ni, koma alguniya ka duba ka ga abin da ya faɗa kan waɗannan zikiran. Shi kansa bai zama abin da ya zama ba, bai zan tunjin ba sai da su da sirrinsu, da ba su fanko zai zama. Kuma babban rabautarka da Shehu, kai aikin da Shehu yayi.
Ka yabi shehu, kakka yabi shehu, in kai aikin shehu za ku tashi tare da shehu. Ba ma na gadiriya ka zauna ka tare da kasidin Shehu Abdulkadir da faɗar karamominsa da makamominsa. Na'am, gaskiya ne, amma nuwasikum kasran nufusi li'anna maratibu izzin inda lidariqati hawaijukum maqdiyatun ghayr annani uridukum tamshu dariqal haqiqati. Idan babu dariqul haqiqati babu dariqa, sai da dariqul haqiqati za a samu dariqa, da dariqul haqiqati ake samun dariqa. Jama'a a fahimci wannan, in ba dariqul haqiqati babu dariqa. Hawaijukum maqdiyatun ghayra annani uridukum tamshu dariqal haqiqati. ومن حدثته نفسه بتكبر تجده صغيرا في عيون الأقلة. ومن كان يخشى في الصلاة تواضعا مع الله عزة جميع البرية. Wannan a nan ɗariƙa take. Kar mu shagala da ƙyale-ƙyalen ɗariƙa mu mance ƙunarinta. Kar mu ƙyale gari mu shagala da cin dusa. Na'am, ita ma dusa daga jikin tsaba ta fita, amma ba daidai take da gari ba. Na'am, idan ba dusa ba za a ci garin ba, domin ita shi garin in an tuƙa shi za a kaɗa miya, miyar kuma an fi son a ci ta da mai, shi kuma man yana fita daga nama, shi kuma naman daga dabba, dabbar daga dusa. Wannan haka yake. Ba ma sukan a yabi shehu, a wasa shehu, a yi ƙasidin yaban shehu, amma a san wannan a cikin tarkacen ɗariƙa dusa ne. Wannan da muke kira gare shi shine garin dusar, sai dai ka ba dabbarka dan da ƙarshe ta zama abinci, amma gari kai zaka ci. Ku ji da kyau jama'a, wallahi in ba mu raye ɗariƙanmu da waɗannan zikiran ba, to ba ‘'yan ɗariƙa muke ba, muna ‘'yan ɗariƙa ne mu. A koma dan da malam ba abin da malam bai tantance ba, ba abin da bai fahimce ba. In ka ɗauko bi hamda, in ka ɗauko da sunan kirarin ‘'yan samari, ko ba shakka Abdulkadiri, ko kaɗai yake shehu, malam yana yare a lokacin na muridi da shehi. To a wani matsayin ne wannan? Bayan duk irin abin da za a yi na wajibin Allah an sauke. A fiƙihu a gaban malami sama da tara, malam ya sauke littafi sama da 50 a gyaran addini kawai. Nazamul kubra ta kai matsayin da daga duk inda aka bullo a ƙasan nan gunsa ake zuwa a koyi ta. Ciki har Malam Abubakar Gumi ya to tun daga Sokoto dan ya koyi tauhidi a gunsa. Kai kar mu tafi cikin ulumu na shari'a, ulumu na mutammimatu kawai ce luga. Malam bai koma yana waƙe-waƙen kaɗai yake da ba shakka Abdulkadir, sai da ta kai matsayin da idan yana neman kalma kamus daidai kalma yake buɗa saboda sabonsa da shi. Ba lokaci ɗaya ɗora ƙafarsa can ba, bi ta inda ya bi sai ka je yadda ya je. Kafin ya ce kaɗai yake shehu sai da ya fara da wa qabla kullin, kafin kaɗai yake, kafin da sunan jalla, kafin ba shakka Abdulkadiri kullin duk ma ko me zaka ce, yace wajibatu dini ya'lamuha kullan ala ta'yin. Kafin kaɗai yake, kafin ba shakka, kafin samarin kadiriya. Wannan ai tana cikin koyar da, tana cikin wancan babin. Ala ayyi halin dai bai je ga kasidin yaban shehu ba sai da ya bi ta inda shehu ya bi. To dan me ba za mu yi wa jama'a wannan gyara ba? Yana da littafi akan Riyadul Janna, yana da harakatu zikiriya na ma'aiki da ya tattara. Ana magana zai faɗa maka abin da annabi ya shi za mu lura da shi ma'aikata.
Sadda ake maganar addini tsantsa, maganar manzon Allah ake. Na'am, akwai kyalle-kyalle, akwai alatu, ba a musa wannan. Kuma gida bai cika kyakkyawan gida bayan an zuba masa wajibai sai an zuba masanunai da mustahabbai ma har da mandubai. Amma kai ka ce mandubin kawai shine aikinka, to me zaka ce da Allah zan da ya tambaye ka abin da ya wajabta maka ba kai ba? Na'am, wannan kuskure ne, wannan bata sunan dariƙa ne. Ya zama na bakadire a bashi da wannan tunanin. Allah lahi za mu yi mai nasiha. Duk wanda ya ɗauka cewa ma na kadiriya kawai kwankwasa tamburan sarkin waliyai, gaskiyar Allah ya yi tsalle daga matattakala ƙasa ya ɗora a ta sama, ƙesa za ta fashe. Ko wanda ya ɗauka shi sharaɗin shehu ya cece shi shine ta waƙe-waƙen yaban shehu, a'a, kai aikin da shehu ya yi. Wannan abubuwan da yanzu muke yawon nuna wa jama'a a ɗauko alguniya su za a gani. Abin da kai kake yaƙin kai abunka shine ɗariƙa, duba abin da shehu ya faɗa za ka gaba shi. Ɗauko alfatuhur rabbani wal faidur rahmani, majalisar shehu Abdul Qadir a raye da nake yin nan haka ya dinga yin su, ana kwafa yana ana rubutawa tun daga farko har ƙarshe. Ba za ka ga abin da kai agunka shine ɗariƙa ba, wannan da kake yaƙa shi za ka ga yana ambata. Za ka yaƙi ba da ni kake ba. Kuma wannan magana shi ma shehu ba tasa bace, maganar annabin da Allah ya aiko shehu ne. Ga ta yana faɗa, ɗan adam bai taɓa wani aiki da zai tsayar da shi gun Allah mafi girma daga zikirin Allah, mafi girma daga zikirin Allah, mafi girman zikiri zikirin da aka saukar. Allah yana kimsa bayansa zikirai, waɗannan ma gaskiya ne, bayani zai zo, amma ai kindirmo ba daidai da farau-farau ba. Kuma na yi imanin kai ma yanzu ba za a je ma ƙwarya wannan ta ɗaurayan nono, wannan kindirman nono fadandi. In dai har da iko da hali, na tabbata za ka hari kindirman nan ko kallon farau-faran ba kai ba. In ya so in watakila fura ta kauri ta ƙi damu ka tuna kana da ɗaurayan farau-farau ka tsinka fura da shi, amma ba a matsayin asasin damun ka ba. Dole ai mutane wannan tambayi. Haka jama'a ku rabu da masu cewa wannan zikirai ne na Abdul Jabbar, waɗannan ko dai kin Allah ko jahilci. Waɗannan zikirai ne na manzon Allah jama'a. Ko Shehu Abdul Qadir da albarkar su ya zama shehu, ba dan su ba da Abdul Qadir zai rayu ya mutu Abdul Qadir. Da kace masa shehu dan su ne. In kana son ka yadda da ni ko ma tarihin rayuwarsa da ya zama shehu su zaka gani. Akwai a cikin kawo muku wanda da ya shiga halarar ya narke ya tafi ya ta haƙuƙi a cikinta. Ɗaya daga hadimansa ya ce yakan kama irin waɗannan azkaru yana har ya dinga ƙarewa ya koma kamar sauro. Ya kai ga wannan makami ta kansu. Da gidan nan na Ƙadiriya kuna ganin duka rubuce ce da adireshin da in ka shiga ba sai ka ce ina ka shigo ba. Abin da zaka gani kwiɓin yamma, wa zikru huwa al-umdatu fi hadhihi tariqa fala yasilu ahadun ila Allah illa bi dawami zikri. An shafe shi da farar ƙasa. In ka duba dama zaka ga an rubuta hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabila bi amwalikum wa anfusikum. Ita ce rubuce, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. In ka matsa gaba jikin su ba za ka ga ya allazina amanu zkurullaha zikran kaseera wasabbihu bukratan asila. Ya zai zama ba kokun ku wannan al'amura har ya zama na a dinga hada ku faɗa da ni akan ina tuna muku su. Ya kamata jama'a ku kalli magana ba mai magana ba. Shehu Abdullahi na cewa unzur li zatil qawli la lil qa'ili fal haqqu maqbulun walau min jahil wa lam urid isha'at al mafaghiri ala adib al sayyid al akabiri lakinnahu bayanu qawli sha'iri kam taraka al awwal ay lil akhir wa la yuda'u alimun fi batili wal haqqu maqbulun walau min jahil. Akan me wannan maganar? Yana magana al buhraqul kabiru ne da al buhraqul sagir da Isa Guji da Lamiyatul Af'ali har kamus kansa.
Wa za'idan alai bima hasara min as-sama'i bi lawin hamira munabbihan li ba'd ma fil jami'i min galadin wal khulf lil qamusi idh huwa fi zal fann kal gamusi. Saboda me ya fuskanci irin wannan harin? Wasu suna ganin waye shi, wasu suna ganin wannan baƙar fatar ya ce zai gyara wa Isa Guji ka'idodin sarfu, har zai riskar da wani abu da yake ganin ya saba da kamus ko dai abin da ke kira galadi. Amma ya ce lam urid isha'atul mafahim. Da haka ya jama'a ku kula da kyau, wanda dai tara hankalinsa zai ga abin a fili. Wallahi ba ma sukan a zauna a kadai nake kadai yake mune har gobe. Abin da muke faɗa a biyo daga ƙasa har a jegun. Akwai lamba ta ɗaya, to mu aje ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. Bai dace mu ɗauko lamba ta 10 mu aje ta ɗaya ba, ba ma mu aje ba, mu share ta ɗayan jazan babu, kuma mu sa ta 10 a mahallin ta ɗaya. Motar ba za ta motsa ba. Duk sabuntan motar ka kasa ta giya 5 lokaci ɗaya ba za ta ɗaga ba. Ta a ɗaya ta ɗaga tukuna, sannan ita ma sai ta buƙata ta ji tana nishi, ka ja ta biyu, ita ma sai ka ƙura gudun ta biyun ka tura ta uku, sannan ta huɗu, sannan mota ta tafi daidai. An ka tafi ta biyar ta ware ce ta yi, amma ka sa ta biyar ka ɗaga mutuwa za ta tsaya a gun. To haka mutumin da ya ce shi ma'anar ɗariƙa a gunsa kawai daga ya ce raditu billahi rabba bil islami dina wa bi zina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula bi shaykh Abdul Qadir shaykh bi tariqati tariqa wa bi ahli tariqati ikhwana li ma lahum alayhi ma alayhim aqda'atu talmuna ma shikenan aikin sa da sunan jalla khaliquna iniya kirarin ɗan samarin qadiri. A'a, lamba ta kaza ne zaka je gun, amma faro daga lamba farko koma da watul gausi ka gani. Haka yake littafin da ya ce ilhama aka masa ma a bacci ya tashi da shi a koren yanki, an rubuta da autul gausi ilallah, sai an jefa masa wannan baituka cewa ga kiran shi Abdul Qadir zuwa ga Allah. Yaqulu man Muhammadun yud'a wa bi nasir dinillah inda laqabi alhamdulillahi alladhi hadana ila tariqil haqqi wasfafana. Ya kora alqadiriyatu tariqul izzati likauniha mashrabuha fi zillati fil qadiriyati tariqu maqamul qurbati yudraku qurba sharafin nubuwati. Ya kora ya kora ya kora, me ya faɗa a nan? Menene abin da zai kai ka ga duk waɗannan abubuwa? Lan tara ilahakal mahanuna ma lam takun fi zikrihi majnuna. Gashi in baka zama mahaukaci a riyadul janna ba, lan tara ilahaka, ba radda Allah zai ma tajalli, sai dai baka kai ta waƙa Allah ina tajallalla bai ba kuma tajallin ba. Ya Allah zai maka tajalli, kun fi zikrihi majnuna. La ilaha illa Allah. يا كلمة الإخلاص يا كلمة التقى لا إله إلا الله. يا كلمة التوحيد يا رب السهر لا إله إلا الله. هزيني هزيني أو وجودي جملة لا إله إلا الله. وبلجج التوحيد ذو الدين بالقعر لا إله إلا الله. لن ترى إلهك المحنونة ما لم تكن في ذكره مجنونة. Wannan shine gaskiya. Ai abin bisa koyarwar da yake dan me a ci ribar abin samu yardar Allah.
Kuma ma mai ja wannan fushin na Allah ya sallada mana karnukan duniya. Qad ghayyarna fa ghayyara lana, li'annahu la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Da haka ya jama'a, wajen allin nususi dan hada tsakanin nassoshi, yumkinuna an nuqsima ta'rif ad-du'ai wa dhikri ila qismayn. Zamu iya raba ta'rifin addu'a da az-zikru zuwa rabo biyu. Qismun yashtariku fihi ad-du'a ma'a adh-dhikri fil ma'na. Ismi wanda da addu'a da zikiri suna iya zama abu ɗaya. Wa qismun yaktalifani fihi an ba'dihima, da kismi wanda da addu'a da zikiri suke daban-daban, ma'anar addu'a daban, ma'anar zikiri daban. Nan ina son bayan dogon shawagi kuma takaitacce, na ce dogo daidai da yadda tun da muka fara karatun a ciki ake har yanzu, nemo ma'anar du'a'u da zikiru don mu san tahqiqin ta'arifin su wajen yin su. Ta'arifi muhimmin abu ne, yana da tasiri gun kawwana niyya. Ba kowa ne a ciki zai san dalili na muhimmanta ta'arifi ba. Duk abin da duk maudu'in da zan tauna sai na fara neman ma'anarsa a ta'arifi. To hikimar wannan, duk abin da yake addini ta'arifi yake maka tashhisin niyya. Kana tashi yin sa, ta'arifin yana zuwa sai zuciya ta dora niyya akan ta'arifin, shikenan sai ya hau, sai niyyar ta hau, sai aiki inganta. Innamal a'malu binniyati. Niyya ita ce kwari da yake jan tarago. Idan kwari ya tsaya, tarago zai tafi? Idan tarago ya ja, wanda duk sarƙarsa ta katse zai bi? Dole ya zama kwari ya ja, wannan ya ɗauri wannan, iya wanda ya ɗaura shi zai tafi. To haka niyya take. To ta'arifi jama'a yana da muhimmanci. To wannan dogon shawagi da muka yi zan ba da shi a taƙaice dan mu samu damar shiga wani mawdu'in. Addu'a takan zama ma'ana ɗaya da zikiri a wani gun, takan yi daban-daban a wani gun. Gashi a taƙaice wannan abu da zan faɗa yanzu a cikin na ɗaya a sadara biyu, na biyu a sadara huɗu, to sun haɗe dogon karatun da aka yi baya. In ka tsaya kan biyu nan, wannan sadarun shida sun tattare maka duk bayanan da na yi a baya. Addu'a idza udlika, jama'a, in aka yi idlaqin kalmar addu'a, fa ma'anahu ma yudaji bihi al-abdu maulahu, ma'anarta shine, ko ma'anarta mu a gun mu addu'a mace ce. Ina fassara muku larabci da Hausa sai ku ji na boboci, saboda shi ba larabci a gunsa addu'a namiji ne, sai a ce fa ma'anahu, ba za a ce fa ma'anaha ba. Mu ko sai ka ce ma'anarta, dan mu a gun mu addu'a mace ce, duk da dai kalmar larabci ce, amma dai a yaran mu mun kakaba mata mata kuta addu'a, ko ba mace bace. To sai a ce ma'anarta shine duk wani abu da bawa zai gana da Allah da shi da sigar roƙo da nema, sawa'un yayi ko kar yayi, to shine addu'a. Ma yunaji bil abdu maulahu bi sigati talabi was su'al. Ku ji da kyau, in an yi idlaqin addu'a, aka ce addu'a idlaqan ba kaidi, iya wannan jumlar ita ce ma'anarta. Duk wani abu da bawa zai gana da Allah da shi da sigar roƙo da nema, addu'a ce. Wa idza qayyida, in aka yi wa addu'a qaidi, ma'anarsa dakhala fi jami'u amal arkan wal lisan. To duk wani aiki na gaba ko na harshe zai iya shiga cikin ta, har na kudiri. A'malul janani su ne kudiri, to za su iya shiga cikin ma'anar addu'a. In an yi ƙaidinta, za a iya ƙaidinta a shigar da komai na arkanu da lisanu da jananu ya shiga. Allah ya sa an fahimta. Wannan sadarar biyu ta tattare muku shafuka masu yawa a littattafai da bituwa da yawa, da idan ka riƙe wannan ka huta da duk wannan dogon zancen. Sai mu tafi kalma ta biyu wadda ita ce mahallin magana, azzikiru.
Qutun wasiwahu zaitu wa ma siwa zainika kaitu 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 kaitu. Eh, an san kaitu kaitu, ta zo mu jita. Balarabi haka in za a yi wa yara tatsuniya muna gata nan gata nan ku ko su sai su ce kaitu wa kaitu, to sai yara su nutsu. Kamar Bahaushe ya ce da 'ya'yansa ko tsohuwa ta ce da yara gata nan gata nan ku, sai su nutsu, ce ta zo mu jita. Balarabi sai ce kaitu wa kaitu. To shine mallam ya ce azzikru qutun wa siwahu zaitun wa ma siwa zainika kaitu kaitu. Duk abin da ba zikirin Allah ba, ya ce to gata nan gata nan ku ne. Duk abin da ba zikirin Allah ba gata nan gata nan ku ne. To shi zikiri jama'a, idza utlika, in aka yi itlaqin kalmar zikiri fa ma'anahu ma yajri ala lisanil abdi min tardidi asma'illahi ta'ala wa taqdisi zatihi al-aliyyati wa tasbihiha wa tahliliha wa takbiriha wa nahwi dhalika. In aka yi itlaqin shi ma ma'ana biyu ce da zikiri. In aka yi itlaqin kalmar zikiri to ma'anarsa abin da yake gudana akan harshen bawa na maimaita tsarkakan sunayen Allah, taqdisi ne ga zati madaukakiya, tasbihi, tahlili, takbiri da makamantansu. In an ce azzikru itlaqan to waɗannan ake nufi. Wa idza qayyida, amma in aka yi masa da baibayi, dakhala fihi jami'u a'mal al-arkan wa ma yajib al-abdu rabbahu min at-talab wa su'al ala hasabi ma dalla alayhi al-qaid was-siyaq. In ko aka sa qaidi shi ma zai kuma kamar addu'a. Dukkan nau'in ayyukan gabbai da harshe da zuciya daga abin da ba zai gana da Allah na roƙo ko nema, to ya shiga cikin ma'anar zikiri, amma sai an yi ƙaidi daidai da yadda dabaibayin ya nuna da mahallin da aka sa kalmar. To kun ga kenan me ga rigimar malamai wasu ce da zikiri da addu'a abu ɗaya ne, wasu ce daban-daban ne a ta rigima, da masu cewa ɗaya ne da masu cewa daban-daban ne, duk suna da gaskiya. Na'am, to ai ga shi ko na rabi. Idan aka yi taqayidin addu'a to har zikiri ya shiga cikin ta. In aka yi taqayidin zikiri har addu'a ta shiga cikin sa, a nan abu ɗaya ne su. Amma in an yi idlaki to addu'a daban, zikiri daban. Khalas. In kai idlaki ta'arifin addu'a daban, ta'arifin zikiri daban. Amma an kaidi sai su zama abu ɗaya. Kenan da masu ba ɗaya ba ne, da masu ɗaya ne, kowa na da gaskiya, illa ka gano cinya ce da kafa ba ake tarjima. Jama'a wannan kenan game da ta'arifin kalmar zikiri a ta kaice. Sai mu shiga fasali na gaba. Karfe nawa yanzu? At-ta'rifu bi riyadil janna wa takhrij turuq hadha al-hadisi. Shi da saura? To dargowa kun ba nisa tafiyar da mu dan tura kaɗan. A mun gama tarifin zikiri, yanzu mu tarifin riyadul janna. Shine abin da muka zo yau mu kafa. Kuma lillahi alhamdu an kaddamar da masu gudanarwa dan da Allah ya zaba, dan sai Allah ya nufa ya zaɓe ka. Shi abin ba a bayani ba ne, abin ba a kusanci ba ne, ba dabara ba, ba wayo ba ne, nufin Allah ne da zaɓinsa. Man anta tudillu fa zaka min al-hullaki wa man tahdi fa na ji. Abu Lahab kyaure da suke kulla da manzon Allah, sai wannan nan wannan nan, amma me rabautarsa daga wannan haske? Tabbat ya dahu, saboda ba a rubuta mai arziki ba, kamar da ka kawo jama'a gana anu malu wa ma kasab. Anan kuma nake sa in wasu tambayi a wajen istighfari na, ina cewa astaghfirullah alazim min kulli ma kasabtu. To Allahumma amin. Na ji wasu daga ƴan kafu Suna cewa astaghfirullah min kulli maktasabtu, gini akan azatuna faɗin Allah laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Sai suke ganin kamata yayi tarkibin ya zama astaghfirullah alazim min kulli maktasabtu. Sai nake cewa da su na'am, shi ma ba laifi ba ne, sai dai ma kasabtun ma ta haɗe da maktasabtun duk ɗaya ne. In ka ce ma kasabtu ta haɗe da maktasabtun, ko ma cikin tabbati ya da abi lahabin wa tab ma aghani anu maluhu, aka ce wa ma me kasab ba wa maktasab ba. Sani yasa ni na isu da kasaba ɗin, ba wai gafala ce ta faru ne na tarkibin aka ba. Na ce ma kasabtu din saboda na san da kasabtun da kasabtun duk ɗaya ne. To amma ba hana ne fa masu astaghfirullah min kulli maktasabtun su faɗa ba, sai dai na ƙara su ne kasance cewa sun zo da wani ƙari akan abin da suke ake yi, abu ɗaya suke faɗa. Da sadda na ce ma kasabtun da suka ce maktasabtun duk abu ɗaya muke faɗa. Malawa ma kasabat walaha maktasabat ma agni anu malu wa ma kasab, ana nufin alheri yayi ne, zunubi ya aikata, kuma aka kira shi kasaba, ba a ce iktasaba ba, kenan duk ɗaya ne. Khalas. Min khilal ma taqaddama yumkinuna an nu'arrifa kalimata riyadil janna. In muka duba da abin da karatu ya gabata a majalisi huɗu baya, nake cewa to za mu iya yin ta'arifin kalmar riyadul janna allati warada biha hadisu, wadda hadisi ya zo da ita cikin faɗin manzon Allah, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata gare shi da alayansa tsarkaka, wanda ya gabata a baya, idza marartum bi riyadil jannati farta'u. Qalu wa ma riyadul janna? Qala hilaqu dhikri sallallahu alaihi wasallam. Wa naqulu a ta'rifi sai mu ce kalimatu riyadil janna fi hadha alhadith almubarak, kalmar riyadul janna da ta zo a hadisi jama'a, yadkhulu fiha jami'u anwa'il adiyati wal adhkar alwaridati fil ahadith wal athar an-nabawiyyati almarwiyyati bil asanid thabita. Duk wani nau'in zikiri da addu'a da aka ruwaita a hadisai ko a asaru na annabi, ruwaitattu da isnadai tabbatattu, kai wa gairiha min adiyati salihin, da wani marwaitattun daga addu'o'in managarta, wa auraduhumul musharu ilaiha, da wurdan waliyan Allah wanda annabi yayi ishara ga tabbatar su a sayin hadisin nan na cikin musnadu na Ahmad dan Hanbali da sunanu ko sananu na Tirmidhi, wanda annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin sa ya ce ma asaba ahadan hammun wala hazanun qattu fa qala allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati biyadika madin fiyya hukmuka adlun fiyya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib 'indaka an taj'ala al-qur'ana al-karima rabi'a qalbi wa nura basari wa jala'a hazani wa dhahaba hammi illa azhaba Allahu azza wa jalla hammahu wa abdalahu makana hazanahu faraha. Qalu ya rasul Allah yanbaghi lana an nata'allama ha'ula'i al-kalimat. Qala ajal yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna. Kafin zo ga bayani in fara da wato da kikar in na ga yana ya ba da nutsuwarsa sosai a waɗanda suke aikin bugun littafi, na ce ku bi duk wani wata addu'a ta zo a ciki saboda ba lokaci, ku bi ta ku ɗauko ku sa mana a zikiri. Kun ga ba ku sa mana wannan ba saboda ba lokaci. Amin wa amin. Saboda maki na ce da su su je su bi duk wata addu'a da na kawo ta a wajen bayani a sa mata lamba. To wannan Ba ku sa ta ba. A ja mata layi jama'a. Daga yau duk da za a Riyadul Janna, da'i Allah, ina Abubakar da'i Allah al-awwal, ina alaza da'i Allah as-sani, yana gurin hidima, ina du'atullah, ina suke? Wannan duk sadda za a yi Riyadul Janna a mata lamba, a karanta ta a cikin wurdan manzon Allah. Addu'a ce muhimmiya, sahihiya a cikin ingantaccen isnadi. A mahallu shahidi a ciki shine annabi ya ce duk wanda bakin ciki ya same shi ko kuncin rai ya nufi yayewa, to ya ce Allahumma ya Ubangiji inni abduka, ni bawanka ne, wabnu abdika, ni dan bawanka ne, wabnu amatika, ni dan baiwarka ne, nasu ya ci biya duka, makwarkwadata tana danƙi a ikonka, mazi fiye hukmuka, hukuncin duk da kai min ba mai hana ka, adalin fiye qada'uka, abin da ka zartar duka daidai. As'aluka ya Allah, ina roƙonka bi kulli ismin huwa laka, da duk wani suna naka, sammaita bi saka da ka kira kanka da shi, aw allamta ahadan, ko kan sanar da ɗaya min khalqika, daga bayanka shi. Ashe Allah yana sanar da wasu daga bayi wasu sunaye. To daga nan muke cewa na'am, duk wasu daga bayan Allah da Allah ya kimsa musu wasu addu'o'i suka roki Allah da su sahihai ne, muddin dai ba an samu saɓani a zahirin su ba. Kuma a babin addu'a din na yi bayani irin addu'o'in da bai kamata ba sa su a cikin addu'a. Sadau bila, sadau babila, sa'ada bila, sa'ada babila, qala bila, qala babila, hala bila, hala babila, ihila mama idalo, irin waɗannan ba su muke magana. Ban fiye son mutane su ɓata lokacinsu da waɗannan ba. Dalili na akai ban taɓa samu addu'ar annabi ba. Ni kuma na san mafi dukkan girman alheri shi Allah ya bashi. Na'am, addu'o'i da suka zo ko nasa ko suka zo a zubin nasa, amma al'asaf mutane mai suka fi jin daɗi su zo su roƙe ka addu'a su ji kana kiran buƙatar rauhanai. Ta Imrul Qaisi yu'alliqu fi ka'bihi ka'baha hazar al-maniyati an ya'daba, barin ka hada musu da wasu bayanai da za su ji suna saba da abin da suka saba ji, sai su ga yau ga maganar an gama. Ina har aka kai yau ba a gama ba, yau ga ta an gama. A gafarce ni, ban hana ai ba, amma ra'ayina ne wannan ne. Eh, ban hana ai ba, sai dai ni shawara ta wallahi da za ku isu da waɗannan addu'o'in sun isa, sun fi, sun fi, sun fi. Babban misali ni yanzu wasu gani suke wasu abubuwa nake yi ake rigingimu nake tsallakewa in shiga dambun kuturin da ana ga a markaɗa zan fito, in fito garau. Wanda wallahi jama'a, wallahi babban malami ya lazumce ni, ya abuce ni, ya kusance ni, sai da muka yi sabo. Sai a ƙarshe na fahimci shi duk wannan zaɓar da ya min, ashe so yake irin sirrin da nake da shi na ɓoye ya same shi. Sai da aminci ya kai inda ya kai sai ya furta mu, sai na ji tausayinsa. So na imani in na gaya mai ba zai yadda ba. Irin bin da ya da yadda ya raina alaƙar da hidimar da na sha. Yadda na ce masa wannan da kake nake, ko da jama'a ta kila shi yana irin waɗancan ɗin ma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا افرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Zai ce ka ji mugu. Ba zai yadda ba. Ni kuma wallahi al'azim jama'a ku gani yanzu sadda aka shiga marƙabin da aka shiga, irin abin da aka dinga yi kaina. Akwai malamin da ya rantse da Allah ya ce in na kwan bakwai ban mutu ba kaza kaza ne shi. Ya ce a kaza kaza ne shi na kwan bakwai ban mutu ba. To Yau ya aka ina bakwan sau nawa ta wuce. Kar mu ja da yawa dai, ba ma musu addu'o'i na salihai, amma dan Allah jama'a a karanta ta'alluki da sakandamai, a ta'allaka da Allah, a ƙyala rauhanai, a kama Ubangiji. Duk wani rauhani bawa ne ga Allah, ka kama Allah ya hutar da kai kama waninsa. Sadda Annabi Sulaimanu ya ce da tururuwan nan da ta basa zahika, ya ce mata allimi ni man ɗika ɗairi, akwai abin da yake tambayar ta, ta sanar da shi a man ɗiƙo ɗairin ai. Tururuwan nan sai gashi tana gaya wa annabin Allah ya yi ribas, ma'arifarka ta wuce nan. Sai da ya halwa shekara guda ta istighfari. Me ta ce masa? Itani billahi yughnika an ghairi. Haka turuwa ta ce da Annabi Sulaiman, itani billahi yughnika an ghairi, allimi ni man diqatai. Akwai mandiku, akwai nuduku, akwai mandiku. Ba nuduku ɗari yake nema ba, ya san nuduku ɗari. Yana magana da hudu hudu kamar da Qur'ani ya faɗa, da dukkan tsuntsaye. Me yake nema gunta? Mandiku yake nema ba nuduku ba. Ita kuma ta gane me yake ce mata, ta yi masa yare na ma'arifa. Nan da nan ya shiga siddi ya firgita, tazakkaru fa idza mubsirun, ta aikinta, ya koma halwa shekara guda. Ya jama'a kun ji yadda annabi ke addu'a, aw ta'asarta bi fi ilmi al-ghaibi indaka. Shi yasa sanda wani yake cewa ana jaye ne, ana jaye ne, ana cewa wata wuka ce zai yanka ni. Ha ƙarshe na wai sunansa ne can na buge, sunansa ne na buge. Nace kanka ka buge. Allah nace kanka ka buge, kanka ka buge. To ni da shi wa yake dalalar da yau yau? Waye kullun a gaban likitoci? Tun daga radda ya min maganar har yau ban tsaya gaban likita ba dan a auna jini na yawo ko zafin jiki na ya daɗu. Tun daga ranar zuwa yau sai dai mahalicci kawai. Ban yi ciwon kan da na buƙaci likita ya sa min abin haska, abin awo ba, balle a kwantar da ni a ɗau hotuna, balle a fitar da ni ƙasar waje. Har guba an ban ta gyatse ta fita, duk yadda da ni ta gyatse ta fita gubar, daidai dakka da shi, daidai tasarrufatin da zai maka. Kuma Allah ya san sau nawa aka ban, Allah ya san sau nawa aka ban ita. Kuma in ka gobe ta kama ni, wallahi ba gobe bace, lokaci ne. Ku yadda ya Allah, ga yadda annabi ya rayu. An ta jal qur'ana rabi'a qalbi wa Nura basari wa jala azani wa zahaba hammi illa azhaba Allah azza wa jalla hammahu. Duk wanda ya wannan sai Allah tafi da bakin cikin sa. Wa abdalu makana hazanihi faraha, ya canja masa mahallin bakin cikin sa farin ciki. Allah ka faranta mana. Suka ce ya Rasulullah, kenan ya kamata mu koyi waɗannan kalmomi. Yace na'am, ya kamata ga duk wanda ya ji su ya haddace su. Sai ne muka ga mu yawo mu ga jama'a, mu koya wa jama'a, mu dora su akai, mu tuna wanda ya manta, wanda yake mu dada ƙara masa kaimi. Matasa ku gani yadda suka kama Allah. Ku ga yadda matasa yanzu lokacin match ne, ku dube su anan. Yau Riyadul Janna ta ratsa matasa, ana World Cup, Ashabul Kahf ba ta sanin ana ji. Zaka je ko ina wato ya fashe, amma Riyadul Janna baya fashewa. A nuna wa mutane Allah, su kama Allah, su tafi ga Allah, Allah ya karɓi kayansa. Mu duk wanda yake mana muna sukan wani abu na ɗariƙar Ƙadiriyya da muka gada, ya mana ƙarya. Abu ɗaya muke faɗa cewa yadda aka yi ginin na farko a mai da shi haka. Zikiran manzo Allah na su ne asali da su wanda ya kai ya kai. Ba ma musu al'amura na nishaɗi da yayi munai, amma muna cewa a basu a muhallin nishaɗinsu. Akwai abin da ya sau ɗaya, in kai sau ɗayan ma shi kenan ya isa. Akwai abin da yana shekara shekara, in ka bari sai a shekara shekara ya isa. Akwai abin da ma ƙararra bai fito ya ba, sai dai ana fahimtar kamar ya taɓa yi. To kai ma ka iya yin kamar ka taɓa yi.
Me yasa nake wannan magana? Saboda an bar abin da ya dukufa yanayi har wani lokacin gumi ya jiƙa shi daga sama har ƙasa, baka taɓa yi ba ko sau ɗaya. Da abin da yake rantsuwa yana cewa in zauna in yi shi rabin awa ya fi mun abin duniya da abin da yake ci. Da abin da yake in yi shi daga alfijir zuwa hudowar rana ya fi mun abin da rana ta haska. Da abin da yake rantsuwa na harshe na bai taɓa furta abu mai daɗi a harshe na irinsa ba. Da abin da yake cewa ko a aljanna sai kai nadama in ka karanta yinsa, ka shiga aljanna ma kana nadama dan me baka ta yinsa ba a duk lokutanka. A samu baka taɓa yin waɗannan ba, kuma shi Allah ya aiko maka shi kaɗai kwal, wanda duk ka kama in ba shi ba shirme ka kama. To kun ji kowayen ma'anarta kenan. Amma masu kin Allah ya suke yi? Sai a daɗe kowayen, sai a je a dinga sa mutane a ce cewa ana nufin kowaye manyan gari ake nufi. Allah zai bar wannan? Saboda haka ya jama'a, wannan shine gaskiyar abin da ni na ganin wajibin da zan faɗa muku, sauke nauyi. Man sha'a wa man sha'a falyakfur, ba dole. Ko bai rigima abin nan, wai akwai wanda muka taɓa cewa dole zo kai zikiran nan. Duk wanda kuka ne ra'ayi ya kira muka bayani muka da harshe, ba duka ba zagi ba dolata, ya gamsu ya taho yake. Na ganin ba dalilin rigima. An kana da wani abu a ganin ka yafi wannan, ba zuwa zaka kai ƙarya, kai sharri, kai kage, ka zuga mahaifi, ka zuga wa, ka zuba wan gida a kasuwa, a takura wa mutum, a hana shi sakar, a ce za a tsine ma albarka akan yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla quwwata illa billah. Ya kamata in kana da wani abu da zaka tallata, kana ganin yafi wannan, na fahimta ce an ce fuska kowa ta sa yake nunawa, tallata kai ma. Yau na zo unguwar, ya sunanta, unguwar Waru da ƙofar masallacin Sharif Sidi Yaro. Ina wannan bayanai, ina tafiya yau Alhamis, ba ma sai ka bari sai gobe ba. Na yi daga al'asar zuwa magariba, zo daga magariba zuwa isha ka tallata ta ka shike. Zo ka ce wannan da ya faɗa ƙarya yake, ga wanda suka fi su, shike ka bayanin ka. Wanda ya ga bayanin ya fi shigarsa ya ɗauna, wanda ya ga naka ya fi ya ɗauna ka, sai mu haɗu a gaba. Ba shi kenan ba. Ta nake dokar ƙasa ma haka ta ce, kowa a Najeriya ya faɗi ra'ayinsa kawai, amma kai ya taɓa ƙimar wani ko mutuncinsa. Inda muka taɓa ƙimar wani ya faɗi gun, wata bisa kuskure ba mu asumi ba ne ni na yi, sai in ce ka gafarta mun, ka yafe mu, roƙe ka da zuciya ɗaya, domin ya fi aje lahira ana kitimulli. To ni a gani na ba rigingimu a lamuran nan, kuma ɗin ku bi a hankali, duk wanda ya taso ku ce salaman salama. Abin dai da nake ba ku shawara, kar wani dalili ya sa ku bar zikirin nan. Ko an zuga abbanka ya hana ka zuwa Riyadul Janna Ashabul Kafi, ba zan ce ka ja da shi ba, na'am karka je, amma kai zikirin. Ka roƙan masa Allah in ka gama zikirin ya ganar da shi cutar da ya yi maka, ya gane cewa da rigar da zai baka ɗaura da lomar da zai baka ka sa bata kai wannan abin da kake zuwa ka ne ba, su ne manyan gatar da zai ma. Kamar roƙi Allah ya tambaye ku haɗu ku tafi tare, kana amsawa yana amsawa, ku haɗa aljanna. Wannan shine ni abin da nake faɗa, ba rigima. Za mu ci gaba da kira iya numfashi, kuma gwagwarmaya Allah ai ita ce alamar ya yadda. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dan wasa Allah ya faɗi wannan a farkon sura. Wallahi ya faɗe ta ne dan gaskiya. Kana da tankai da awar imani in bakka, a'a sai na gwada ka. Wannan gwajin ne, kowa da irin yadda za a gwada shi, kowa da sai inda gwajin zai zo masa. To Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Jama'a, Min mutlaqi hadha al-hadith, mun talaqi hadha al-hadith sharif wa ashbahi yabdu lana anna lafzata riyadul janna, in mun duba wannan hadisi zai ganar da mu cewa kalmar riyadul janna alwaridata fil hadith al-mutaqaddimi ismun shamilun li jami'i anwa'il adiyati wal awrad wal azkar al-ma'surati thabitati an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ghayrihi min as-salihin. Jama'a, dunkulallen saƙo, in mun haɗa hadisan nan da suka wuce, abinda za su ba mu cewa kalmar riyadul janna tana nufin duk wanda ya ce riyadul janna kar ya fahimce ta wani abu daban, wai Ashabul Kahfi ce riyadul janna. Yanzu haka wasu ka ɗauka riyadul janna Abdul Jabbar ne riyadul Allah ka sa. Na'am, Ashabul Kahfi, na'am, Allah ka sa ta zama riyadul janna. Amma abin ya fi ƙarfin haka. Kai ma kai ƙoƙarin ka zama riyadul janna, zaka iya zama. Masallacin ka zai iya zama, kai ma zaka iya zama, ƴaƴanka, abokanka, duk musulmi ma so ake su zama riyadul janna. Dan kiran da Allah yi a harshen manzonsa ya kira kowa ne, cha iza marartum, in kun wuce za ku ji taharijin hadisi. Kai riwayar ma tana nuna asalin magana da sayyidina Abubakar radiyallahu anhu aka yi ta. Zai zuwa gaba. Allah Allah ke ba shi shawara, Abubakar, kar ka wuce halqar riyadul janna, kar ka wuce riyadul janna baka shiga ba. Yace ya Rasulullahi, me riyadul janna? Yace halqar zikiri. Yace me zikirin? Yace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Riwayar tana nan gaba da isnadi hasani. Wa ake gaya wannan mai daraja ta ɗaya al'umma an ka cire ‘ya'yan annabi? To kai da kace in ana yi a to aikaci a tofa, in ana yi a fasa, in ana yi a waƙa a hana. Yanzu masallacin da aka ana yi wannan musiba bata sauka a masallacin ba, musiba bata sauka kan wanda ya hana ai ba, tunda dai aya tana nan alquran, wama nazlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. To waɗannan zikirai da wani su da addu'o'in salihai, wannan nan sun yi adi za su shigo na qadiriyya, sal auradis saniya na arusiya, irin su adiya na cikin auradu shaykh azabi na Tijjaniya, wanda na ɗebo su na zuba nan za ku tadda zikiran Tijjaniya da yawa, amma ba na Tijjaniya ba ne, na annabi ne a littattafan Tijjaniya da ban taɓa jin yan Tijjaniya na yi ba. Na ce kaga ga tsuntuwa, kaga ga zinari a cikin littattafan yan Tijjaniya, ban taɓa ganin sun sa a wuya ba. Kana da dinari can a cikin kwanso, dan Allah ɗauko huda ka rataya ka yawo a bika da kallo. Za mu zo kansu ku ji kuma me ya zo a rimahu a kansu, yana mai cirowa daga Jawahirul Ma'ani daga bakin Shehu Tijjani kan zikiran. Amma za a zo ana yace har na Abdul Jabbar ne, shine kuma Shehu Tijjanin wannan zikirin da su aka Shehu Tijjani, da ba dan da su ba da Tijjani sunansa yau da baka san shi ba. Albarkar su ya zama Shehu Tijjani, da bai yi su ba da bai zama shehu ba. Tijjani kawai za a ce. Kai kuma kana rigima da su, wanda kake neman albarkarsu albarkarsu ya ci. Ku duba wannan irin abin dariya ko ma abin tausayi. Ya jama'a, qabla shuru fi jalbi adraj al-ahadith al-marwiyah fi bayan anwa'i hadhihi al-azkari wa kayfiyat adh-dhikr biha, kafin in fara jawo muku waɗannan hadisai a zama na gaba ina ne zamu yi insha Allah. To masha Allah, duk kwanukan a makota nake a waɗannan kwanukan. To a Gadon Kaya za mu zauna rana ita Allah nuna mana. Sanan za mu ja a daraful ahadith al-marwiya na bayanin nau'ukan zikirai da kaifiyar zikiran. To kafin wannan, nabda'u bi takhrij hadha al-hadisi, zan fara muku da tahrijin wannan hadisi mai girman alƙadari da bayanin hanyoyin wannan hadisi mai ɗaukakar daraja. Tankisan li'alami ahli al-inkar, domin sun koyar da tutan masu musu. Min allazina salamu Allah bi karayati hadhihi al-hilaqi, daga waɗanda Allah ya jarrabe su da kin halqar zikiri, wa bughd hadhihi ar-riyad, da kin dausayan aljanna, riyadul janna, wa shammaru an sawa'id al-khizlani, suka zage dantsan Taɓewar su yanhauna nasa anir rati wal kar'i fi hadhihi riyadi ad-dhikriya. Iya ƙarfin su ne za su yi su ga sun hana ay riyadul janna, ya za su ga sun hada yaduwar riyadul janna, ya za su ga sun fasa masu yi. To zan kawo waɗannan hanyoyi in dan zatanka ni na kirkira ka ji ba ni ba ne. In kana da shirin rabauta ka rabauta, in kuma tambarin tsiya riga ya sauka kanka, to kuma wannan malahu min nur, man lam yaj'al lahu Allahu min nur fa ma lahu min nur, wa man yudlil fala hadiya lahu, wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Zan kawo in fita, in mutum ya gani ya ɗauka khalas, in ya ce ya ita ma su ma hadisan a bakin Abdul Jabbar naji, dan haka ba su isa ba, khalas. Allah ya kai mu rana gobe mu haɗu. Yau za ka iya wannan, amma gobe sai nadama kuma ka yi nadama. Allah ci nadaba ila annabi, annabi ya kwadaitar wa hassa alaiha, ya zaburar kan yi. To sai mu ce azana Allahu ajarna, Allah ka tsare mu, ka kiyaye mu da mu faɗa da waɗannan al'amura, waɗannan zikirai. Tarihin hadisi shine idza maratum bi riyadil jannati farta'u, qalu wa ma riyadul janna, qala ila dhikri. In rumta kar'an min hiyadil janna aw kana qasduka layla a'la janna tanala aqwa janna fa'alum warta fi riyadil janna ta'awu hadha ar-rawd ma ashhahu جناه ما أهلاه وهل لأبد ربه هناه في فاذكروني إن ذا عقباه أذكركم يا نعمة. إذا مررتم بالعباد تجمعوا فغوضوا وارجعوا قالوا وما هي قال داها ألسمعوا حقا تنفعوا قالوا وما هو قال ذكر السن هذا هو التليل والتعميد تسبيح الداقي هذا هو التكبير والتوحيد صوته الرعديد وظل يملأ بالعبادة دن بشراكم ذكار بالكافي نية في سوء لا يزدريها غير آل الرجف أخبار دون الخلف لمن يريد الأمن كانت بشراكم لما أجبتم ربا قولك فيهم قياما قاعدين وجنبا باللسان وقلبا لزوم ذاك الرب وارجوه أذكاركم عشى الرسول عليها ندب الرسول إليه آياتكم وقف الرسول لديها لك الإله عليها وبها سننجو من جميع الفتن دموا عليها دون ما تردادي دون ما تدادي دويها ألا من الإنشاد ترنم بالغناء العادي فعليكم برياض آل الجنة بها ومنها ترزقون الخيرات وعلى رواها تقطعون السير يا رياض الدار فوق الديرة بلا إله إلا الله نادوا يا إله يا هو يا هو يا الله يا الله بها يوقى الإنس شر الجن ثم الصلاة دائما على النبي قرشي العربي من أما بالخير الولي والأجنبي جلل أبناء علي وأمهم فاطمة ما وحسنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النير. بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kuna gabana.
Fassarar littafin Riyadul Janna kenan kuka saurara majalisi na biyar tare da Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda aka gabatar a unguwar Warure ranar Alhamis 7 ga watan 9 2017 miladiya. Kamar kullum Auliya Allah Recording Center ɗauko muku wannan zama. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558, ko ka neme ni akan cikin ƙofar Mazugal, daura da gidan sarkin ƙofa a nan cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.